أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan safiya, a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa ta ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. A yau muna ɗauke da wani shiri mai matuƙar muhimmanci ga ‘yan uwa. Wannan shiri zai tattauna ne akan mu'ujizozin Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yanda wani bawan Allah ya yi ainihin wani ijtihadi, ya zauna ya tsamo mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kaɗan daga cikin ababen da za su iya ƙirguwa masa. Ya ƙirgo su kuma ya tace su a cikin wasu ‘yan baituka. To wannan zai zamo shi ne kamar shiri na farko. Za mu yi kamar program uku a wannan matsayi kafin mu ƙarar da waɗannan mu'ujizozi, duk da taƙaitattu ne. So wannan shi ne zai zamo mu'ujizatun Nabi sallallahu alaihi wa sallama karo na farko. Za mu yi na biyu, za mu yi na uku, insha Allahu ta'ala. Asha'irul Azim mai suna Ahmad Halwani ya fara wannan baituka da cewa: يا سيد الخلق والأخلاق والقيم وخاتم الأنبياء العرب والعجم، يا أكمل الناس إيمانا ومعرفة بالله ذي الفضل والإحسان والكرم، يا رحمة للورى جاد الإله بها، ويا بشيرا ومبعوثا إلى الأمم، ويا نذيرا لخلق الله قاطبة من موقف بذنوب الناس مزدحم، رسالة الله قد بلغتها شرفا، وللأمانة قد أديت من قدم، تنزل الوحي من ربي عليك هدى، فكان نطقك وحيا من لدن حكم، يا أرفع الناس في الجنات منزلة، وأشرف الناس عند الخالق العلم، قد اصطفاك الذي أعطاك شرعته، فجئت بالدين تمحو داجي الظلم، ونلت منزلة ما نالها أحد، فضل من الله لن يؤتى لذي نسم. Wannan su ne baituka karo na farko, kuma baituka ne da suke cika zuciyar mutum da shauƙi, kamar shimfiɗa ne ya fara yi dangane da abin da ya shafi ainihin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malam yana faɗa yana cewa: ya sayyidal khalqi, ya shugaban halittu gaba ɗaya, wal akhlaqi wal qiyami, kuma wanda ya fi kowa kyawawan halaye daidaitattu. Ya ce wa khatimal anbiya'i, ya wanda yake shine cikamakon annabawa, al'urbi wal ajami, waɗanda suka zo annabawan nan daga cikin Larabawa da waɗanda suka zo daga cikin Ajamawa waɗanda ba Larabawa ba. Ya ce ya akmalan nasi imanan, ya wanda ya fi kowa cikar imani, wa ma'arifatan billahi, ya fi kowa sanin Allah maɗaukakin sarki, zilfadli, ma'abocin falala, wal ihsani, da ihsani, wal ƙarami, da karamci. Ya ce ya rahmatan lil wara, ya Annabi Muhammadu wanda Allah ya aiko shi rahama ga halittu, jadal ilahu biha, wanda rahamar ka nan kyauta ce daga zuwanka a matsayin rahama kyauta ce daga wajen Allah maɗaukakin sarki. Wa ya bashiran, ya wanda yake yi wa al'umma albishir da cewa ku aikata alkhairi, ku so ni, Allah zai ba ku aljanna, ku bi ni, Allah zai ba ku aljanna. Wa mab'usan ila al'umami, ya wanda aka aiko shi ga dukkanin al'ummu baki ɗaya, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Ya ce wa ya naziran li khalqillahi qatibatan, ya wanda ya zo yake wa halittun Allah gabaki ɗayansu gargaɗi da cewa kada ku yi kaza saboda soyayya, in kun yi kaza ina ji muku tsoron kada Allah ya sa ku a wuta. Ya ce wa ya naziran li khalqillahi qatibatan, ya mai yi wa halittan Allah gabaki ɗayansu gargaɗi, min mawqifin bi dhunubin nasi muzdahimi, domin su guji wani ranar tsayuwa wanda guri ne za a yi cinkoso da zunuban mutane, kowa yana fama da kanshi. Risalatallahi, malam yake cewa tabbas muna shaidawa saƙon nan na Allah da ya aiko ka da shi, qad ballagtaha sharafan, Ka isar da ita cikin karamci da tashrifi. Walil amanati qad addaita min qidami, kuma tuntuni ka isar da amana da saƙon da Allah ya baka. Inna Allah ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha. Annabi, ka isar da amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Yace tanazzalal wahayu, wahayi yayi ta sauka gare ka, min rabbi, daga Ubangiji na, hudan, wannan wahayin ya sauka maka shiriya ne. Fakana nutquka wahayan min ladun hakami, sai ya zamo duk wani zance, duk wani nutsuki, furuci da zaka furta, sai ya zama wahayi ne daga wajen Allah, min ladun hakami, daga wajen Allah wanda yake shine hakimu, wato ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sallallahu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Malam ya ce ya arfa annasi fil jannati manzilatan, ya wanda ya fi kowa tsororuwan daraja, wanda benansa, gidansa, masaukinsa a gidan aljanna shine sama da masaukin kowane abin halitta. Wa ashrafan nasi indal khaliqil alami, kuma ya wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ba shi da wanda ya fi ɗaukaka cikin halittunsa, ya ɗaukaka shi sama da kowa, sama da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce, in ji malam, qad istafaka allazi a'taka shir'atahu, tabbas wanda ya baka shari'an nan da ka zo mana da ita lallai ya zaɓe ka. Lallai Allah Maɗaukakin sarki da ya baka shari'a ka zo da ita ya zaɓe ka. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. To lallai Allah ya zaɓe ka ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda wannan ne ma faji'ita biddini tamhu dajiyaz zulami, sai ka zo da wannan addini naka tsarkakakke, kana shafe duk wani duhu na zalunci, na kafirci, na shirka. Wanda duk yake shiga cikin addinin ka, ya bi ka, ya soka, to ya kuɓuta daga duhun kafirci da shirka. Ya ce wanilta manzilatan ma nalaha ahadun, ka samu wani irin matsayi wanda babu wani mutum da ya taɓa samun wannan matsayin. Fadlun minallahi, ka samu wata falala daga wajen Allah, lan yu'ta lizi nasami, wanda babu wani mai daraja ko mai matsayi da za a taɓa bashi irin matsayin da aka baka. Sai yayi amfani da lan harfu tabiti ya gaya maka abin da manzo Allah ya samu na wajen Allah a matsayi, har abada ba za a samu wanda zai iya samun wannan matsayin ba. Allah ya riga da ya zama qudiyal amru, an riga da an gudanar da wannan al'amari. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah ya riga da ya fifita manzo Allah akan kowa. Saboda haka babu wanda Allah zai sake bashi matsayin da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da fatan mun wayi gari lafiya, Allah ya sa waɗannan baituka su zamo ababen da za mu wayi gari da su cikin rahamar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A nan za mu dakata cikin karatun yau. Insha Allahu gobe za ku ji mu da kashi na biyu cikin mu'ujizatun Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.